Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane, kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane, mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune, me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne, hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali, rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna, laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona, mugun hali.
Wannan shine gargaɗina na ƙarshe a kanki. Idan ba haka ba, wallahi, wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki.
Ban san me laifi ba. Daga na je muna magana da mai gadi shikenan sai ka zo kai ta faɗa.
To shine ba na so. Don haka a kiyaye, idan na sake gani to fushina zai ƙaru kuma zan yi abin da kowa sai ladama a gidan nan.
Alhaji, ka fito fili ka gaya mun. Zargina kake yi ko me? Ko kuma
Ba zargin ki nake ba. Amma wannan tsayuwar ce ba na so. Zan aikata abin da kowa sai ya ce tur.
Shikenan, ka yi haƙuri, na daina.
Dainawar shi ne zai kawo zaman lafiyar mu a gidan nan. Ko kuma in ce zaman lafiyar ki a gidan nan. Saɓanin haka kuma.
Mugun hali yakan sa ɗan mutum cutuwa, domai riƙon amana ba shi ba ƙwaruwa. Mai zuciya a nesa ba yawan yin fushi yake ba.
Eh, kawai ka kawo min store. Yawa.
Alhaji, na kwana.
Eh, to shikenan. Thank you. Lafiya lau. Baka ma wanke motar ba?
A na wanke, kawai dai goggogewa ne zan ɗan yi.
Maza buɗe min gate.
Idan har ya fita baka zo ba, wallahi zamana da kai ya zo ƙarshe a gidan nan.
Haba Hajiya, me yasa zaki ce haka? Kin san fa ina jin daɗin zama da ku a gidan nan.
Kana jin daɗin zama da mu a gidan nan, amma baka martaba buƙatata duk irin kyautatawan da nake maka a gidan nan, amma ka kasa bani farin ciki.
Hajiya, kin san fa idan aka yi katari Alhaji ya kama ni, kin san kashe ni zai yi.
Sai dai ya kashe mu ni da kai, ina so ka saki jikinka ka faranta min zuciya. Ka faranta min zuciya, ni kuma zan ninka maka
Kai. Ya Hajiya tana nema ta sani a cikin matsala. Mun kuma in kuma na biya mata buƙatarta. Amma in gani tunda haka ne, bari kawai in biya mata buƙatarta domin ni ma in cimma burin abin da nake so in ɗauki fansa kan abin da aka yi min. Kawai shikenan kawai.
Yau bari na shiga na fito don Allah. Ai na ma fi ka sauri kan in dai sauri ne.
Duk saƙon ɗaya da ya wuce bayan fitar Alhaji, ji nake yana tafiya da numfashina. Tun da nake a rayuwata ban taɓa natsuwa irin wannan ba. Ko so kake ka kashe ni?
Hajiya kenan. Ya za in shirin kashe wacce ta yi shirin raya ni a rayuwa?
Ai na ɗauka waɗansu karako neman arziki.
Ani tun da kika yi min tayin arziki a rayuwa, tun daga nan zuciyata ta mutu. Na haƙa rami na binne ta. Ba anya kin matsu da ni kuwa?
Ah, me yasa kake faɗan haka?
Ai ban taɓa tunanin cewa za ki iya magana ta sakan biyu a waje ba tare da kin adana ni a ɗakin da ya fi kowane daraja a gidan nan ba.
Ɗakin da ya fi kowane ɗaki daraja a gidan nan, a nan za ka fara aikinka na farko a cikin gidan nan.
Wani ɗaki kenan?
Ɗakin Alhaji ne.
Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne.
Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona mugun hali.